Shawarar da nake basuwa ta farko, in za a yi aure ko kuma in har an riga an kulla aure, wurin shiga farkon kulla auren da za a yi ga wanda ya kasance ango ko wanda dama ya saba hulɗa ta aure, gidan ya aza turbashi wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daura turbashi a kanta. Su hulɗa ta mata ta yau, in ana biye musu, ana bin wanda suke so, wanda suke kalla ga fina-finai, haka suke son gidajen su zama. Kai talaka ne, baka da gida, baka da mota, wala Allah mashin gare ka, wala Allah kuma ko mashin baka da, ƙasa kake yawo. Ita kuma ta kalli fim, ta ga wancan ga kuɗi ga komai ya tara, babban gida, ga AC, ga fanka, ga komai, kila ma kwai suke ci da kaji. Kai kuma tuwo kaɗai Allah ya baka damar da zaka iya kawo mata dan ta ci. To ita hankalinta ba zai bata ta haƙura a zauna haka nan ba, sai dai kai ɗin ne zaka iya lurar da ita abin da ka tara. Dan tun zaman farko wannan Salahuddin, Salahul Qadi, ranar da ya aure, da ya shiga gida wurin matashi, da ya shiga ya zauna, ya zo haka ya taɓa kan shi, ta ce mai tsaya. Sai ta fara inna alhamdulillah nahmaduhu. Salahul Qadi, Shuraihul Qadi, sai da ya shekara 60 yana alƙalanci, yace yau cikin gidana za a mu inna alhamdulillah. Ya bari sai da ta gama duka, ta gama kawo ayoyi da duk abin da za ta kawo. Tana kammala sai ta ce, kaga na farko ba kuwa nake da wani gida na fito, gashi gashi. Ta gama jero mai gaba ɗaya duka. Ta ce mai, ka faɗa min abin da kake so, ka faɗa min wanda baka so, ka faɗa min waye kake son ya shiga gidanka, ka faɗa min waye baka son ya shiga, ka faɗa min me tsarinka, me kake buƙata, me ka baka buƙata ga gidanka. Duk ya gama jera mata. Ya ce na farko, ni gidana ba na son duk wani wanda ya kai mataki na balaga ya shiga. Tun nan ya sa mata ka'idoji, ya jera mata duka. Ya ce sannan ki sani ni ban da abin da zan kawo kullum a ci, abin da nake so da ke ko gari na kawo mu haƙura mu sha. Ta ce ni kuma na ma alƙawalin ko baka kawo ba zan yi azumi a tafi haka. Ta ce wallahi da za a shekara 50 baka kawo abin da zan ci ba, ta ce na rantse da Allah kullum sai na yi azumi har in mutu. Kun ga salihan bayi wanda suka rayu, su sun rayu cikin jin daɗi da farin ciki. Auren nan sai da aka shekara 60 ba a ji bakin su ba, shekara 60 dai. Manzo Allah ya ba mu ka'ida ta fushi, yace duk da ta hasala ni, ya kai na hasala, yace zan fita gidan ma duka, ba zan yi awa 2 ko 3 bana gida. Ita kuma tace duk ran da na ga ya fita ya batta ya tafi, tace na ga ya fita ya banni, to na san na bata mashi dare. Kuma shine ka'ida ta al-ghadab, in ya kama to ana tafiya, zaka fita duka gidan sai ka rabu da ita. In ran da haƙuri ka sauka ka gama abin da zaka yi sai ka dawo. Amma duk ran da aka samu abu suka samu matsala, kai cikin fushi, ita cikin fushi, to matsala za ta hau kuma.